Wa rahmatullahi, ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka. Kamar yadda kuka sani, yau bidiyon namu zai bayani ne akan Wcoin. So kamar yadda kuka sani, Wcoin yanzu haka an sa ranar listing, wanda a cikin wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani akan ranar listing date da kuma criteria da ya kamata mutum ya yi da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya yi a cikin Wcoin kafin listing. So sannan kuma akwai wasu keys da aka ba mutane wanda har yanzu kowa da kowa, ko kuma in ce yawanci mutane, ba su san amfanin wannan key ɗin da aka ba su ba. So insha Allah dai a cikin wannan bidiyon za ku ji a wannan maganganun. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Hakan zai taimaka da mu ɗaura bidiyo a YouTube su tura muku notification ba tare da kun sha wahala ba. Sannan ina roƙon ku da kada ku mance ku yi liking wannan bidiyon, ku yi sharing, saboda hakan zai taimaka ma 'yan uwa da abokan arziki, kowa da kowa ya gani domin bidiyon ya yaɗu. So mu je ga bidiyon mu. Kafin mu je ga bidiyon, kada ku mance da comment a ƙasan wannan bidiyon. Da fari da mu je Wcoin, za mu ga update ɗin da suka yi da kuma abubuwan da ke faruwa da kuma maganganun da na faɗa kafin mu je ga shi wannan bidiyon. So alhamdulillah, za mu shiga Telegram mu searching ɗin Wcoin. So duba da yanayi na network, dole sai kun ɗan yi haƙuri, kuma insha Allah ban san bidiyon ya tsayi. Kowa da kowa, ina fatan kowa ya tsaya kalli ƙarshen wannan bidiyon. So wannan shine za mu yi searching na Wcoin. Bayan mun shiga Wcoin, abin da ya kamata mu fara yi, so za mu je ga community ɗinsu ku ji maganganun da suka yi da kuma listing update da kuma da abubuwan da suka faɗa. Insha Allah a cikin wannan community ɗin za ku ji. Saboda kafin mu shiga ga shi ku Wcoin ɗin, ku ji kuma me ya kamata da dai sauransu. Wannan shine zuwa community ɗinsu. Mun shiga community ɗinsu, abu na farko suka ce muku a "Merry Christmas, mates", suna muku barka da Christmas, ko kuma ce ga wanda suke su kenan. Suka ce, "This is the moment you have been waiting for." Wannan shine yanayin da kuke jira kuma lokacin da kuke jira. The announcement that changed everything, wato sanarwar da zai canza komi da komi, zai canza komi da komi. Suka ci gaba da cewa, "Your unwavering support has made the Wcoin what is it today." Suka ce gudunmawar ku da kuma abubuwa da kuke mana shine yasa Wcoin take a yau. And suka ci gaba da cewa, "And we could be prouder to have you with us on this journey." Suka ce suna matuƙar alfahari da ku da kuma kasancewa tare da ku a wannan yanayi. Except for 20 keys for everyone. Banda 20 keys da suka ba ma kowa da kowa. Here is our Christmas gift for you. Wannan shine kyautar mu ta Christmas gare ku. Suka ce menene da kyautar su ta Christmas gare ku, ko kuma ce gare mu gaba ɗaya? Suka ce the Wcoin listing is set for 25 January. An sanya ranar da za a yi listing ɗin Wcoin a 25 ga watan January, wanda za mu shiga nan da kwana 5. Shine kyautar da za su bamu na biyu bayan 20 key ɗin da suka bamu. Wannan shine gudunmawar da suke so su faɗa mana. Suka ce the final countdown begins now. Suka ce a ƙarshen countdown ya zai ƙare, ya fara yau. This is our chance to make history together. Suka ce wannan dama ce gare mu na mu bar tarihi da mu da ku baki ɗaya. Let's make every step unforgettable. Na mu bar abubuwa gaba ɗaya da mu da ku, mu bar abubuwa su zama wanda ba za mu taɓa mancewa da su ba. Wato wa'innan lokutan na listing kenan. May this festival season bring you joy, success and endless rewards in the new year. Suka ce wannan a sabuwar shekara da za mu shiga ya kawo muku jin daɗi da kuma success, ci gaba, and endless reward, da kuma lada mai yawa, in the new year, da a kasancewar wannan sabuwar shekara. Wcoin suka ci gaba cewa this month is especially important for the airdrop. Wasu suka ce wannan wata yana da matuƙar amfani game da especially wanda suka yi mining na airdrop ɗinsu. Suka ce take part in all activities and complete all tasks. Ka tabbata ka yi duk wani activities nasu, kama daga tasks, inviting ko wani abu makamancin haka, abubuwan da suka sassa, kama daga connecting wallet da dai sauransu. Suka ci gaba da cewa the maximum reward. A suka ci gaba cewa and complete all tasks to get maximum reward, saboda ka samu kaso mai yawa. Don't miss your chance, kar ka bari damar nan ya wuce ka. So wannan shine hoto, ko kuma ce wannan shine banner na listing date da za su 25 na January. Wanda zai kasance wannan 25 tana nufin 25 ga wata, ita kuma 01 nan wato January da Wcoin listing. Allah ya kai mu. So za mu koma yanzu group ɗinsu mu ga za mu koma wato Wcoin ɗin mu ga menene ya kamata ku yi da kuma menene amfanin wa'innan keys ɗin, kamar yadda na muku bayani. Insha Allah zan muku bayani menene amfanin keys ɗin nan da muke yi da dai sauransu. So kafin mu je ga bidiyo, idan baka yi subscribing ba, wannan dama ce gare ka ka taɓa mana subscribe. Hakan zai sa da mun ɗaura bidiyo a tura muku notification. Sannan idan baka yi liking ba, ka yi liking. Haka zalika ku yi sharing ɗin wannan bidiyon saboda ƴan uwa da abokan arziki A su amfana. So yanzu za mu jira shi ya gama loading. Alhamdulillah, bayan ya kawo ka wannan pejin, za ka shiga inda aka sa W Treasure. So ga inda aka sa W Treasure nan za ka gani. So sai Treasure, sai ka yi clicking a kansa. Akwai W Galaxy, sannan akwai W Treasure. So za mu yi clicking a kansa kamar yadda kuka sani. So after mun yi clicking a kansa, za mu ga wasu akwatuna ƙwara huɗu a wanda zan muku bayani insha Allah a kansu. Kafin mu je ga su, kada ku manta da subscribing da liking da sharing. So sannan ga wannan key ɗin da aka bamu, duk key ɗin da aka baka za ka gan shi a nan wurin. Kowa da kowa, kamar da ku sani, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon na muku bayani akan cewa a kowa da kowa akwai key ɗin da aka bashi. So yanzu ya za mu yi amfani da wannan key ɗin, ko kuma menene amma amfanin wannan key ɗin? So na farko akwai starter, akwai guardian, akwai treasure, akwai W cosmic. So za mu yi clicking akan na farko. Misali, kamar yadda kuka sani, za mu yi clicking akan sa. So wannan key ɗin da aka bamu, ina da 35 key yanzu haka. So amfanin wannan key ɗin da kuka gani, wannan boxes ɗin, iya adadin key ɗina, iya wanda zan taɓa. So ina da key ƙwara 35. So zan fara daga taɓa wannan, ko in taɓa wannan, ko in taɓa wannan, duk wanda na taɓa zan iya taɓawa, is okay. So bari mu yi amfani da wannan, bari in taɓa wannan na farkon nan. So gashi na taɓa na farko, sun ce min chance to win. Wato wannan key ɗin amfanin shi ƙwara 35 ɗin nan, zan buɗe akwatunan nan, duk buɗe wanda na yi akwai wata kyauta da za a bani. Walau a bani 1 million, bari dai ku gani da kanku. Na farko mun buɗe, mun ce open. So gashi nan zai yi loading, zai faɗa min abin da na samu. Idan ka taɓa wannan open ɗin, walau a baka 1 million na W coin ko 300, kun ga an bani 300 W coin. Walau a bani wani key ɗin ko kuma wani abu makamancin haka. So wannan shine amfanin wannan key ɗin. So kamar yadda kuka sani, zaka iya shiga nan, ko ina zaka iya shiga ka taɓa. Misali, yanzu bari mu shigo da blue wannan treasure ɗin, shi ma zan taɓa open kamar yadda kuke gani. So bayan na taɓa open, shi ma zan ga abin da za a bani, ya danganta da abin da aka bani. Wannan shi kuma an bani battery ne. Amfanin battery ɗin nan kowa riga da ya sani, a wurin mining, tattaɓa, wurin clicking, shine amfaninsa. So yanzu zan ƙara taɓa wannan guardian ɗin na starter kenan, zan ƙara taɓa a open, ya danganta. So haka za ka tayi ka tayi. So wannan shine abubuwan da ake ba mutane a cikin wannan wurin. Musamman na farko ɗin, idan kana so ka samu W coin, ka ringa taɓa na farko. So ya danganta, shine amfanin wato wannan key ɗin. Sannan idan wannan key ɗin ya ƙare, ya za a yi ka samu wani? Idan ka zo nan inda aka sa key shop ɗin nan, za mu yi clicking a kansa kamar yadda kuke gani. Akwai inda ake siyan key, duk key ƙwara ɗaya ko ƙwara 10 ko ƙwara 100 ko ƙwara 1000. Misali, za mu sayi ƙwara 10. Idan muka yi clicking a kansa, za mu ga ya ce mana 45 stars ake siyan sa. 45 stars yanzu aƙalla 2000 ne zuwa 1900 zuwa da takwas. So wannan shine price ɗin da stars. Masu buƙatar siyan stars a kuma magana ta wannan number na da sa screen. So wannan shine hanyar da ake a mining, kuma shine amfanin wannan W Treasure da aka kawo. Sannan akwai wani abu mai muhimmanci wanda yawanci mutanen mu ba sa yin sa, wato wannan W Galaxy ɗin. Wannan W Galaxy ɗin yana da matuƙar amfani, musamman mutanen mu ba sa yi. Akwai a already yanzu an gama shi. Da muna zuwa mu claiming, yanzu kuma an gama su, amma yana da matuƙar amfani mutum ya sa wannan one ton ɗin. Idan dai kana da hali, ka sa musu wannan ton ɗin ko ka sa stars ɗin nan. Saboda idan ka sa wannan stars ɗin, za a maka unlocking ɗin a 100% token generation event. Me suke nufi da 100%? Duk wani abin ka, wato airdrop ɗinka da ya kamata a riƙe, za a baka shi ba tare da a riƙe maka ko da ƙwara ɗaya ba. Wanda bai sa kuma bai sa komai ba kuma, akwai yiwuwar a ɗan riƙe mashi waɗansu abu, amma fa ban ce dole sai mutum ya sa ba. Idan kana da hali ka sa, idan baka da hali kar ka sa. Sannan kuma ba dole ba ne sai an sa. So wannan shine, amma yana da matuƙar amfani kana da hali ka sa. So wannan shine a dalilin da zo ƙarshen wannan bidiyon. Sannan a ƙarshe ina ƙara jaddada muku, wayanda ba su yi connecting na Ton wallet ɗinsu ba, su je su yi, saboda idan kai connecting na Ton wallet, za ka ga ya sa maka account verified. Wato hakan na nufin account ɗinka is verified idan kai connecting na wallet kenan. So a daidai na zo ƙarshen wannan bidiyon, ina muku fatan alkhairi. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Sannan ku ci gaba da shiga da Bluecoin har nan da kwana kusan kwana 20 da wani abu ya rage yanzu haka, ko kwana 30, tunda on 25 January za a yi listing. So wannan shine, ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu sa'a, ya taimake mu akan al'amuran mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video. Allah ya ba mu sa'a.